Yau ma insha Allah a cikin wannan bidiyon namu, idan ka tsaya ka kalle shi daga farko har ƙarshe, mun kawo maka wata kasuwar wacce ita ma zaka iya sayayya a online kuma a kawo maka kayanka har gida. Duk wanda yake bibiyan a wannan tasha tamu mai albarka, ina tabbacin ya san inda muka dosa, shine muna yin training ne akan mini importation business, ma'ana shigo da kaya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa domin ka siyo su akan araha kuma ka zo ka sayar da su akan farashin yanda kake so a jihar ka ko a ƙasar ka baki ɗaya. Okay, kada ka manta, idan yanzu ne farkon zuwan ka, kafin mu tafi cikin bidiyon, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan da hali, muna roƙonka ka daure ka yi sharing na wannan bidiyo wa 'yan uwanka a WhatsApp, Facebook, Telegram da sauransu domin su ma su gani su samu ladan a ciki. Okay, wanda a cikin jerin gwanan kasuwannin da muka kawo, mun yi bayani akan kasuwa ta farko, ita ce ma'ana AliExpress, sannan mun yi bayani akan kasuwa ta biyu, ita ce Alibaba. Okay, to duk wanda ya kalli bai kalli bidiyon ba, ya je kalli bidiyon a cikin channel ɗin mu ta YouTube insha Allah. Okay, to yanzu abin da ya rage kuma shine zan kawo muku kasuwa ta uku, wacce ita wannan kasuwa da zan kawo muku ita ma is trusted, domin ni ina sayayya a cikin ta, ana kawo min kaya kuma har gida, har inda nake ana kawo min kayan nan, ina siyan kaya a cikin ta. Okay, wannan kasuwa da nuna maka ita ce kasuwar Jumia, domin na san ko da a ce baka sayayya online, maybe a Facebook ko a wani abu kana gani ana tallan Jumia, ko kuma kana jin abokanka suna cewa suna sayayya a cikin online amma baka san ya ake yi ba. Okay, wannan kasuwa ita ma za ta matuƙar taimaka muku sosai wajen sayayyar kaya a online. Okay, sai mu shiga cikin kasuwar Jumia ita ma kamar haka. Okay, zaka iya ɗauko application ɗinta ko kuma ka bi ta website ɗinsu www.jumia.com. To okay, yanzu abin da zamu yi, mun ɗauko application ɗin ne akan wayar mu, daman can dai ina amfani da shi. Okay, to kamar yadda kake gani, wannan ita ce kasuwar Jumia, Jumia Nigeria. Ita wannan kasuwar a Nigeria take, kuma in ce a arewacin Afirka take. Okay, so kaga cewa wa'incan kasuwanni ne na ƙasar China, so don haka wa'annan kuma kasuwanni ne na Najeriya. To don haka akwai bambancin farashi na kaya a tsakanin waɗannan kaya a kasuwanni, domin a wannan kasuwar gaskiya ba za ka yi sayayya domin ka zo ka sai da kaya ka ci riba ba. Masu sayan ɗaiɗai irin na amfanin su ne yau da kullum za su iya yin sayayya a cikin Jumia domin a kawo maka kayanka har gida ka yi amfani da shi. Maybe kana son sayan takalmin sallah ne, ko kuma kana son sayan waya ne, ko kuma dai wani abu kake so ka saya, ko riga ko wanduna kake so ka saya, ko fanka ko takalmi ko agogo ko kuma inji kake so ka saya, ko bluetooth kake so ka saya, duk abin da kake son ka saya zaka same shi a cikin Jumia a Nigeria, wanda kuma su ma suna da branch branch a gurare da yawa. Musamman idan kana Kano ne, akwai branch ɗinsu da yawa a Kano. Idan kana Kaduna ne kuma ina ne kana da su, akwai branch ɗinsu a Kano, wanda kuma main branch ɗinsu yana can a Lagos ne. Okay, kamar yadda kake gani, to wannan ita ce kasuwar Jumia. Ita ma kamar yadda sauran kasuwanni suke na online, ita ma wannan kasuwar haka take. Okay, ina fatan kun fahimta. Okay, so abin da yake faruwa shine, idan kana so, misali zan ɗauka cewa yanzu ina so in sayi, me nake so in saya misali a Jumia. Yanzu zan muku a wani misali in ɗan nuna muku wani abu da yake bambancin tsakanin kasuwar Najeriya da kuma kasuwar da take a ƙasar China, bambancin farashi na kaya kenan. Yanzu zan muku misali da wani abu da yake sananne. Misali, a wanne zan ɗora muku misali? Bari in ɗauki microphone. Na searching microphone akan waya, akan ita wannan application ɗin kenan na ita. Okay, wannan abar kenan. Abin da yake faruwa, ka tsaya ka duba da kyau ka gani farashi ɗin a ita wannan kasuwa kenan na Ali, sorry, na Jumia Nigeria kenan. Zaka kayan sa yana tsada sosai, saboda me? A Nigeria suke. Kuma su ma idan ka sai kayan za a kawo maka su har gida kamar wancan. Hasali ma wannan idan ka sai kaya a cikinta, idan kana so a kama kayan da wuri ne sosai, a cikin sati ɗaya ko a cikin kwana 5 ko wani abu, idan ka sayi a cikin wannan kasuwa ta Jumia Nigeria, za a kama kayanka cikin sauƙi har gida ba tare da ka sha wahala ba. Okay, so abin da yake faruwa yanzu, misali wannan abun da na ɗauka, mic ɗin nan, ku dube shi dai ku gani. Kun gan shi dai wannan mic ɗin ko interview mic nan da ake yi yawanci, na san kowa ya san wannan abun, za ka rinƙa ganin shi a wuyan mutane suna rataya shi, domin yana da kyau sosai wajen ɗaukan bidiyo da recording da sauransu. Idan ka duba abin da yake faruwa, idan ka duba ka gani, za ka ga price ɗin wannan abun a cikin Jumia aƙalla ya kai 9,400, 9,400. So abin da zai baka mamaki shine, yanzu za mu je cikin AliExpress, sai in nuna maka price ɗin wannan abun a cikin AliExpress domin ka tabbatar cewa yana da amfani. To bayan mun shigo cikin AliExpress kasuwar mu, kamar yadda kuke gani, ita ce wannan kasuwar AliExpress. Sai mu shiga wajen alamar searching, sai mu je mu rubuta sunan mic ɗin nan, microphone, sai mu rubuta a microphone ɗin nan kamar, sorry, ba rubuta shi dai ba ashe.
Kun gan shi na rubuta shi kamar haka. So wannan shine microphone a nan gurin da kuke gani, wanda idan ba ku manta ba, wannan dai shine dai mic ɗin da na nuna muku a can gurin kenan, wanda idan muka hau kan shi muka buɗe shi kamar haka, za ka gan shi 2 in 1 ne, 2 in 1. Shi ma kuma wancan shine. Yanzu idan ka duba price ɗinsa a nan gurin, $6.72, $6.72. Bari mu je mu mai da shi, shi ma dai na nuna muku yadda ake mai da wannan abun zuwa kuɗinka na ƙasar ka kenan, domin ku fahimci inda muka dosa. Za mu sa NGN, gashi nan. So yanzu za mu mai da shi a kuɗin Najeriya kenan, shi ma ya dawo, sai ku gane a yanda bambancin price ɗin yake. A microphone mun dawo wajensa. So yanzu abin da yake faruwa, ka duba bambancin da yake tsakanin wannan price ɗin da wancan. Kaga cewa aƙalla wannan 3,117 da 18, wannan shine kuɗinsa a nan gurin, wanda idan muka dawo Jumia, a Jumia Nigeria, za ka ga price ɗin wannan abun 9,400, wanda kaga aƙalla kuɗin ya linka har sau uku, kuɗin ya linka har sau uku. Idan zaka sayi wannan mic ɗin a Jumia Nigeria, zaka saye shi ne akan 9,400, kuma sai ka biya 900 da wani abu kuɗin kawo shi daga gida. Kun gani? Okay, gashi nan shipping fee 760 zuwa garin ku za a kawo maka shipping fee. Kaga idan ka haɗa, aƙalla ka kusan 11,000 ba kaɗan. Wannan kuɗin 10,160 kenan, 10,000 da naira 100 da naira 60, wanda shine kuɗin sa a Jumiyan Najeriya, wanda idan ka saye shi a nan kuma ko fucika ba za ka biya ba na kuɗin kawowa. Sannan kuma akan naira 3,118.77 za ka saye shi. Aƙalla wannan abun ya linka sau uku, sau uku ya linka kuɗin sa. So kaga wannan shine bambancin kasuwar ita AliExpress da kuma ita wannan Jumia ta Najeriya, wanda na san za ka yi matuƙar mamaki. So shi yasa ƙwara ka je ka sayo kaya a nan gurin kuma a kawo maka su cikin sati 2 za a kawo maka shi idan ka siya. Haka su ma Jumiyan yana iya kaiwa sati 2 ko kwana 10, kwana 9, sati 1 yana iya kaiwa sannan a kawo maka. So kaga da ka je ka ɓata lokaci ka sai kaya a can, ƙwara ka zo ka saye shi a AliExpress. Shi yasa muka fara kawo maka ita, domin ba wata kasuwa ta kai AliExpress sauƙin kaya a matsayin ka na mai siyan ɗaiɗai da za ka yi amfani da shi. Ko takalmi kake son ka siya, ko jaka ce, ko laptop kake so na kwamfuta, ko me kake so ka siya, ko kayan sawa ne, ka zo ka siye su a AliExpress ya fi maka sauƙi in dai siyan ɗaiɗai ne fiye da irin su Jumia online ɗin da sauransu. Amma dai wannan ita kuma a kawai bambanci, shi wannan ba a ƙasar Najeriya yake ba, ƙasar China ce, kuma sai ka jira za a kawo maka. Sannan wannan ɗin kuma, wannan kuma a Najeriya yake, idan ka siye shi cikin kwana 5 ko sati ɗaya za a iya kawo maka shi. To idan kana so ka siya da wuri ne a kawo maka da wuri, za ka iya zuwa ka siye shi a wannan kasuwa. Domin dai muna bambance maka ne domin ka san a ina ya kamata ka yi sayayya. So wannan shine a taƙaice yanda ake amfani da Jumia, kuma duk yanda ake amfani da su ɗin duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Wajen ka selecting kaya, ka sa shi a akwati, ko kuma in ce ka sa shi a kwando, gashi nan kwandon su shi ma kamar haka, shi ma zaka zo ka sai ka selecting, ka sa check out, ka je ka biya kuɗin, shi kenan a kawo maka shi. Wanda a cikin sauƙi zaka fahimci ina wannan kasuwannin suke, ya amfanin su yake da dai sauransu. Okay, wannan shine a taƙaice inda wannan bidiyon namu ya kamata a ce ya tsaya, domin kuwa mun muku bayanin duk abin da za ku fahimta iya yanda za ku fahimta insha Allah. Ku danna mana subscribe, sannan ku mana liking, ku share na wannan bidiyon dan Allah, domin yan uwanku su gani su amfana. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.